أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama wannan rana mai albarka. Ya muna Lahadi, 2 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 2 ga watan Maris, wata na uku kenan a miladiya shekara ta 2025, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadanan nan da aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Saukarwar manzon Allah aka saukarwa. Muna cikin wannan sura, Suratul Muzammil, sunan manzon Allah ne. Wannan sura Allah ya kira manzon Allah da suna na girmamawa, ya ayyuhal muzammil. Surar ta nuna girman manzon Allah, tare ku da cewa daman gaba ɗayan Alƙur'ani tun daga farko ai zuwa ƙarshe, tun daga Fatiha zuwa minal jinnati wan nasi, kirari ne da yabo ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To amma akwai wasu surori ko ayoyi bayyanannu ƙarara irin su ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhan nabiyyu da makamancin wannan. Surar ta nuna wannan girma na annabi, sannan ta nuna asararai da al'amura da Allah ya ajiye na yarda cikin dare, tunda an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi da daddare ya qiyamul laili. Sannan surar ta nuna girman alƙur'anin kansa, na cewar abin da ake karantawa a cikin daren, in manzo Allah ya tashi ya karanci alƙur'ani kuma a jajjere. Sannan surar ta nuna irin matakai da ake samu na yardar Allah cikin dare, kamar Isra'il manzo Allah da daddare aka yi, Annabi Musa da ya gana da Allah da daddare ne, da makamancin irin wannan. To haka wannan sura ta nuna a har ya zamana a Maulana Shehul Islam ya kawo matakai na bayan Allah yadda suka ɗauki karatun Alƙur'ani. To daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan aya da malam ya karanta za ta yi bayanin ita kanta rana ɗin ko wuni ba a bar shi a baya ba, yaya lamarin yake bayan an yi ƙiyamun laili, me ake samu a ciki? Ya ce inna sanulqi alaika kaulan saƙila. Idan ka yi ƙiyamun lailin nan, cikin irin abin da za ka samu na safa'u da manzan Allah yake. Amma akwai nassoshin da muradin nassin al'umman manzan Allah, amma saboda ita halarar Allah manzan Allah ta sani, da shi za ta yi magana, ko da ku da al'ummarsa ake, to shi za a yi wa magana. Shi sa wani nassoshi za ka ji Allah ya ce ya yi wannan biyu idza tallaqtumun nisaa, ya wannan annabi mai daraja, idan za ku saki mata. Kaga jami'a kawo, gashi ku annabi aka kira shi kadai. Ashe wal muradu ghairu rasulillah, mukhadaba lin nabi wal murad ghairuhu, magana da annabi Allah yake yi, amma muradin abun ana nufin wasunsa, ma'ana al'ummarsa tun daga sahabbai. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake irin wannan al'amari na annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi bayanin inna sanulqi alayka qawlan thaqila.
Idan ka yi qiyamul layli ya Rasulullah, to hikimar haka za mu kawo ma, za mu riskan ma maganganu masu nauyi na asararai nassin Alƙur'ani, zahirinsu da baɗininsu da baɗinin baɗininsu, domin aya ɗaya za ta fito da ma'anoni da yawa, gwargwadon kuɗinka, gwargwadon shagalinka, ya Hausa. Ma'ana gwargwadon ƙarfin imani da kusacin ga Allah, gwargwadon yayin da za ka fahimci aya. Gama garin al'umma sun fahimta kaza, kai ma kana daga ciki. Sannan ka daɗa nutso ka gano wani abu kuma a ciki, ka daɗa nutso ka gano wani abu a ciki. Duka a cikin nasoshin Alƙur'ani ake samun wannan. To bayan wannan sai Allah ya ce inna laka fin nahari sabhan tawila. Saboda kai ya Rasulullah da kuma al'ummarka kana da ashgal a cikin rana, ma'ana wunin rana akwai abubuwa da yawa wanda na neman abinci ne wanda suke bujuro wa ɗan adam. Shine tasarrufan fi ashgalik, kana da tasarrufi kai kawo a cikin shagulgulanka. Annaharu, abin da ake kira wuni, al-istighalu fihi kathir kasira, akwai shagulgula da yawa. Wani ya tafi makaranta, makaranta ta ilimin addini, wani da ilimin zamani, wani ya tafi kamfani, wani ya tafi kasuwa, wani ya tafi gona, wani ya tafi dai a shiga al'angaji. To saboda haka rana gurin nema ne. La tafrugu fihi litilawatil Qur'an, da aka ce kai ta karatun Qur'ani cikin dare, so da yawa wani in yana kasuwa karatun baya zuwa masa da makamancin wannan. Kuma ba a hana cewar kai karatun da rana ba ko kai sallar da rana. Ala anna lin nahari haqqan wa lil layli haqqan, a bisa cewa wuni yana da haƙƙinsa da bawa zai bashi, kuma dare ma yana da haƙƙi. Al-insanu alwajibu alaihi an yu'ammira jami'a awqatihi. Shi ɗan adam abin da ake nufi gare shi ya gane idan an kawo shi wannan fili na duniya, an kawo shi ne don ya shagaltar da lokacinsa wajen abin da zai amfane shi a duniyar da lahira. Duk a awar da ka tsinci kanka, ko a mintin da ka tsinci kanka, ko a duk gurin da ka tsinci kanka, kaga wannan gurin ba shi da amfani a gare ka, kan tambaye ka a ranar lahira me sakamakon abin da kai a wannan awar, ko a wannan mintin, ko a wannan sakan, ko a wannan gurin, me amfaninka a lahira dangane da wannan lokacin, ko a harkar duniya wanda za ka nemi lahira da ita, ka lissafa ka ga ba riba a gurin, to lalle na uku ba alheri ba ne. So ake ɗan adam ya shagaltar da kan da rayuwarsa, shine al-insanu alwajibu alayhi an yu'ammira jami'a awqatihi lillahi tabaraka wa ta'ala. Dan adam ya raya lokutansa gaba ɗaya a lamarin Allah mai albarka da ɗaukaka. Saboda haka kaman halara tana so ta sanar da manzon Allah ne, idza kana laka wurdun fil layli, kai idan ka kasance kana da wani auradi a cikin dare, kai dan adam wanda kake al'umman manzon Allah ne, sai ya zama na daren ya wuce ka kenan ba kai ba. To saboda haka idan kai wannan abin da rana, to zai zame ma ya cike wannan lokacin, sai dai lokacin da aka ce ka yin babu yadda za a yi wannan lokacin a ce ya dawo, wannan lokacin baya dawowa. A takadiri ne na wani bawan Allah da ya tambayi jagoransa dangane da wani aiki na ibada da bai yi ba, kuma sai ya zamana gari ya waye, to ya lamarin yake? Idza kana laka wurdun fil layli wa fataka dhalika al wurdu kama sa'ala ba'dhum, kaman yanda wasu daga cikin bayan Allah suka tambayi jagorori, sai ce idan ina da wani aiki da daddare sai ya zamana ya wuce ban yi ba, sai na mayar da shi da rana na yi ƙada'insa, faƙad ƙabaita haƙƙan, to in kai haka ka yi ƙada'in wannan haƙƙin kunta tu'addihi fil waqti, wanda da kake yin sa a cikin lokacin dare, walakin fata haqqul waqti nafsihi, sai dai haƙiƙanin lokacin da tsadarsa to shi ba baya iya dawowa, sai dai kawai a yi aikin, amma haƙiƙanin lokaci kam ya riga ya wuce. Hukukun fil auqati wa hukukul auqati, akwai wasu haƙoƙi wanda su na cikin lokaci ne, akwai kuma haƙoƙin lokaci ɗin.
Alwaqtu nafsuhu yutalibuka bi haqqin, shi kansa lokaci da aka ara ma aka kawo ka duniya, to yana neman wasu haƙoƙi a gare ka. An tushghilahu fillah, ka shagaltar da wannan lokacin a Allah. Wa idza fata zalika, idan hakan ya kubuce, wa qadaita ma kunta ta'malu fihi fi waqtin akhar, idan wannan lokacin ya wuce maka sai ka maimaita wannan aikin da kake a wani lokaci daban, to shikenan aikin karama, amma sirrin lokacin ya wuce. Alhaqqu, amma a haƙiƙanin lamari dan karama wani aiki, walakin haqqul waqti fata, shi haƙƙin lokacin ya wuce, yanzu haƙƙin aikin kai. Shi addinin musulunci addini ne wanda ya zo ya nuna mana mahimmancin lokaci. Komai a addini lokaci ne. Shi sa akwai abin mamaki gaba abin musulmai wanda idan mutum yana cika alƙawarin lokaci a ce ai yana da cika lokaci, kamar ai cika lokaci ne da shi kamar bature. Wai bature me aka yi bature? Yanzu bature ne wanda ba musulmi ba shi zai nuna ma mahimmancin aiki da lokaci. Ai babban wanda zai aiki da lokaci ya kiyaye lokaci musulmi masoyin manzon Allah. Saboda al'amarinsa gaba ɗaya lokaci ne. Sallah lokaci ce. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Aikin haji, alhajju ashhurun ma'lumat. Azumi, shahru Ramadan alladhi. Zaka yi wakulu wa sharabu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai ka ji Allah ya ce thumma atimmu siyama ila al-layl. Zaka ji Allah ya ce wal fajr wa layalin ashr. Wato lokaci din gaba ɗaya Alqur'ani yake gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallama mai cika lokaci ne, mai amfani da lokaci ne. Saboda haka ba daidai ba ne mutum musulmi ya banzatar da lokacin da suna wucewa haka. Allah ya raba mu da asarar lokaci.
Amin.
Allah ya ba mu ikon aiki da lokacin da Allah ya raya mana. Babu inda dan adam zai nadama sai ya je lahira. Minti ɗaya yake so a ara masa ya zo duniya ya aikin alheri, saboda a sannan ne zai gane amfanin lokaci. Kana wahidun min salihina, wani daga cikin bayin Allah ya kasance yana yin qiyamul layli. Yana yin qiyamul layli kowane lokaci, kowane dare. Sai wani dare sai ya makara, bai yi wannan qiyamul layli ba, sai baccinsa da daddare, bai tashi ya sallah ko raka'a ɗaya ba. Masu sauraron mu dai za su duba firiya da tafsiri, ba mu gaya musu ba. Su duba sifili na 6 a cikin firiya da tafsiri, shafi na 244, a ciki ake wannan. Saboda in mun koro bayanin cikinsa muke kalla, muke faɗarsa da Hausa gwargwadon abin da ya sauka. Wannan bawan Allah daga cikin bayan Allah yana yin ƙiyamun laila a kowane lokaci, amma sai wata rana ya makara da yi wannan ƙiyamun laila ba ko raka'a ɗaya. Da ya wayi gari sai yake tabbatar da zuciyarsa cewa shi ko zai yi wannan aiki da rana saboda ya samu cikakken ladan da yake samu. Sai ya rama wannan aiki da daddare, na rana, na dare da rana sai ya rama shi, duk da dai ya yi bacci. Saboda haka bayan ya rama wannan aiki da rana, sai bacci ya ɗauke shi, sai ya ga waɗannan dareraki na rayuwarsa gaba ɗaya, ayyukan da yake a baya sun yi haske kamar hasken farin wata ɗan daren 14, ko ina haske ya kewaye shi. Sai wani dare ne ƙwaya ɗaya, sai ya ga daren duhu ɗin a cikinsa, kuma daren ya zo da siffa yana mai jin haushi shi wannan daren. Ashe daren da bai kiyamun lailin ba ne. Sai ya zo yana fusata gare shi, yana magana da shi, yana cewa kawai ka rikita min lissafi, ka lalata ni a tsakanin ƙawayena ko a tsakanin abokanaina darereki, ka ɓata min lokaci, ka lalata ni, ka haskaka ragowar darerakinka kaf, ni kuma ka sanya ni cikin duhu. Ka damun da haƙƙina, ka zalunce ni, ka damun da haƙƙina. Abin da yake gaya masa kenan. Haka wato Barusi ya faɗa, Barusawi ya faɗa a cikin Ruhul Bayan, juz'i na 6, shafi na 239. Wato ana nuna wa shi wannan bawan Allah ne Ashe ko da mutum ya yi ƙada'in aikinsa da yake na ƙiyamar laili ko wuridin dare ya yi a da rana, to aikin ya rama, amma sirrin daren ba yadda za a yi ramu. Kamar watan azumin Ramadana ne, idan mutum ya sha azumi ko na ganganci ko na larura, to in ya tashi ramawa zai dai rama ne, amma sirrin da yake cikin Ramadana fa to babu a cikin wannan azumi na ramuwa. To haka wannan dare ya nuna masa shi. Ya ce wa zalika qad fata, wannan haƙƙin da dare ya riga ya wuce. Al-lailu wan naharu, dare da wuni, jalahumullahu khilfatan liman arada an yatadhakkara aw arada shukura. A cikin jawabin Sheikh Islam, ba wai ayar Qur'ani ba, yayi kutun din wato ishara ne ga kai Qur'ani, ayyar zakar wancan yake. Dare da wuni wasu ayoyi ne waɗanda suke maye gurbin juna ga duk wanda yake so ya wa'azantu ko ya gode wa Allah. Tsakanin tafiyar dare da rana, tsakanin wuni, lalle akwai aya mai girma wanda Allah ya aje. Walakin al-matluba, amma lalle abun nema, min akhassil khawas, daga keɓantattun keɓantattun bayin Allah, an yi iyal laila haqqahu, lalle ana so mutum ya baiwa dare haƙƙinsa, wa yu'tiyan nahara haqqahu, kuma ya baiwa wuni haƙƙinsa, don kowane abu yana da haƙƙi. Wa kullu yawmin, kowace rana, ya kuna afdala min al-amsi. Abinda ake nufi ga ɗan adam, ya fahimci cewa tunda Allah ya kawo ka rayuwa kuma ya raya ka, musamman wanda ya balaga, to ka kaddara fa abinda Allah yake baka, kai ɗan kasuwa ne a halalar Allah, ma'ana abin Allah. Ka dinga ƙoƙarin ribarka da za ka samu a yau, kana fata ta fita jiya. Ai duk ɗan kasuwa abin da yake fata kenan. Duk ɗan kasuwa sai yake kullum ya daɗa ci gaba, jarinsa yana ƙaruwa, kamfanoninsa suna daɗa yawa, harkokinsa suna burin ƙasa. To kai ma da aka kawo ka wannan fili na duniya, ka zama kullum buƙatar ka yau ɗinka tafi jiya, gobe tafi yau. Shine abin da Malam Mushawar Islami ke so ya gaya ma. So ake yau ɗinka tafi jiya. Manista ma yau ma fa huwa maghbuna. Duk mutumin da aka ce aikinsa na ibada irin abin da kai a jiya irinsa kai yau, ba ma kamun ga ai an shaka bisilla. To ballantana kuma wanda yau ɗin ya kasa aikin jiya. Ma'ana idan jiya raka'a 10 kai, kai hizifi 10, yau ma kai raka'a 10, kai hizifi 10, iyaka nan kai, to an shaka bisilla, an yi kankan kan baka samu riba ba akan a sabuwar ranar da aka baka. Da wanda kuma yake ya daina, Allah ya kiyaye. To kaji shine su bayan Allah abin da suke lissafa kenan. Idan yau ɗinka ta daidai da jiya, to lalle an maka mun ka. Wa man kana yawmuhu an ƙasa min amsihi, ah, to wani kuma jiya yayi raka'a 10, yayi hizifi 10 ala sabilil misali, yau sai ya kasa, sai ya raka'a 6, ne hizifi 8. To shi kuma me matsayin wannan? A wannan hada khasirun tamaman, wannan dan asara, wannan ya asara. Haka akwai magana kenan, saboda ai faɗuwa kai, inda kuɗi ne, je ka samu 100,000, amma yau sai ka samu 60,000, kaga ai ka ai ƙasa. To shine abin da suke lissafa ma kamar su tafasiru na waɗannan bayan Allah. Kullum babban muradin su tura kai zuwa ga Allah. Ka dinga lissafa aikinka na ibada, cin gaba ya ko baya. Shine abin da yake gaya ma wanda ya haka ai yayi asara gaba ɗaya. Wal matsalubu, abin da ake nema, an ya kuna rabiha, shi ɗan adam ya zama kullum mai riba ne, fi kulli waqtin, a kowane lokaci, wa kulli yawmin, a kowace rana, khairun min amsihi, ya zama yau ɗinsa ta fi jiya. Abinda ake so ɗan adam ya lissafa kenan, yau ta fi jiya. Wa kullu waqtin khairun min alwaqti alladhi qablahu, dukkanin minti na agogo ko sakan ko minti ko awa, wana so tafi maka wacce ta wuce. Kuma wannan akan wannan ka'idar Allah ya aje Annabi Muhammadu.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan ka'ida Allah ya aje shi. Shi zaka ji Allah yana cewa walal akhiratu khairul laka min al ula, lahira ka ta farko. Ba wai lahira ta filin tashin alkiyama ba ake nufi. Yanzu idan mun duba agogon Najeriya a yanzu, tun da dare ne, muna da ƙarfe 9 da minti 56. To ya zama da 9 da minti 57 ɗinmu ta fi alhairi fiye da mintin da muka wuce. To shi annabi haka yake, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya turo da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi Allah ya turo da sallah, shi Allah ya turo da zakka, shi Allah ya turo da azumi, shi Allah ya turo da magana sada zumunta, shi Allah ya turo da magana sadaka, shi Allah ya turo da dukkanin ayyuka. To kuma shi manzo Allah ya faɗa a hadisinsa, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. A ƙa'idar musulunci, idan ka ja hannun mutum ɗaya yayi aikin ibada, idan aikin ibadar lada ɗaya ake samu, to idan yayi aikin lada ɗaya zai samu lada ɗaya. Kai ma da ka jawo shi cikin wannan babban kamfani, shine musulunci, kai ma kana da lada ɗaya. Idan mutum biyu ka jawo, lada ɗaya ɗaya ake samu. Kai kayan ibadar, amma almajiranka ko kwastomominka a Allah, yau ka gane wannan, suka yi aikin da za su samu lada ɗaya ɗaya. Kai kayan naka ka samu lada ɗaya, su ma sun yi, kowa yana da lada ɗaya. To amma kuma Allah zai baka lada ɗaya ɗaya ɗin wancan. In sun yi haka kullum kana da lada uku, su kuma suna da lada ɗaya. Idan almajiranka ko kwastomominka a lamarin Allah sun kai uku, sun kai 10, adadin abin da za a lissafa adadin nasu, su za su samu nasu, amma sai an baka adadin abin da kuma suka samu. To idan kai muƙaranar annabi a wannan, yaya jarin annabi? Kullum ninka shine walal akhiratu khairul laka min al ula. Yau ɗinka tafi jiya ya rasulullah, gobanka tafi yau. Yanzu mintin da muka shiga, annabi akawun ɗinsa a Allah ya cika, ya sake cika, saboda an yi aiki da abin da ya kawo. To kai ma ɗan cikin al'umma, manzo Allah, abin da ake nema gare ka, ka yi ƙoƙari a cikin al'umma ka kawo musu abin da duk motsin sun yi aikin ibada, kai ma za ka samu wannan percentage ɗin da ake bayarwa. Shine idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min thalathin, sai ya ce sadaqatin jariyatin aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. To shine abin da shi sahibul waqti ke daɗa jawo hankalinka cewa lallai ranar ka ta yau ana so ta fita jiya. Wa kursuma rabbika.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa sayyidina Rasulullah da al'umman manzon Allah gaba ɗaya, dan ta cikin annabi kamar da muke faɗa, Allah yake mukhadaba da ainihin al'umman manzon Allah. Wa kursuma rabbika, ka ambaci sunan ubangijinka, shine mai tafsirin kai. Wa tabbatal ilai, ka yanke komai, ka yanke kowa, ka tafi zuwa ga Allah. Shine wata battal, ka ƙyale komai, ka ƙyale kowa, ka koma zuwa ga Allah. Tabtilan, yankewa, shine in ka yanke ilai, ka yanke komai, ka tafi zuwa ga Allah, ila Allah tabaraka wa ta'ala, fil ibadati, a ibada, tabtilan, yankewa. Tabattal ila Allah tabaraka wa ta'ala tabtilan, ka yanke ka tafi zuwa ga Allah yankewa. Kana min haƙi an yakuna tabattulan. A larabci na 'yan koyo da ba alƙur'ani ba ne, in aka tambaya sai a ce tabattulan za a ce, ba tabtilan ba, domin tabtilu shine aini, wato shine a farko, sannan tabattulan ya zo a gaba, amma sai aka ce tabtilan. Battala tabtilan, in aka ce battala ya yanke komai, sai a ce tabtilan, yankewa. To amma sai aka fara da na ƙarshen kuma, wato sai aka fara da na ƙarshen sannan aka kawo na farkon. Au Tabattala tabattulan, ko ya yanke akan abu matuƙar yankewa. Walakin alhaqqu tabaraka wa ta'ala abbara bi tabattuli. Allah ya yi ta'abiri, ya nuna a nassin da yankewa, lita alama, dan kai mai sauraron Qur'ani, tunda alqur'anin nan shine manual ɗin annabi, kuma shine manual ɗin al'umman manzon Allah. Ma'ana rubutun da Allah ya turo, saƙon da Allah ya turo, gyaruwar halitta al'umman manzon Allah duk suna ciki. To an ce da annabi ya koma zuwa ga Allah komawa, shi Allah ya kabbarar da wannan tabattuli da tabattilan. Anna tabattula huwa al-mukhtar, cewa at-tabattul yankewa shine mukhtar. Wa sai Allah ya ce kuma anan tabattilan, fala budda min al-ibtida'i. To ashe kenan ba makawa sai ya zama an fara min al-bidaya in za a fara wani abu. Wa tabtilu, abinda ya kira at-tabtilu al-bidayatu shine farawa. Wa tabattulu, tabattulu kuma huwa nihaya, shine ƙarshe. Sai aka ce wata battal tabattal, an gane ai, kamar an fara da ƙarshe ne sai kuma kamar aka dawo baya. A'a, ita at-tabattul ita ce nihaya din. Wata battal sai aka fara da annabin matakin ƙarshen. Kamar in an tuna maganganu wasu bayan Allah, irin abin da suke faɗa na muntaha a ƙadami, wato ƙarshen ajuzuwan wasu a mataki nan ne farko, an gane ai. To saboda haka nan tabattulu ita ce nihaya, sai aka ce wata battal ilaihi, matakin umarnin farko da aka yi kama ƙare ka tafi zuwa ga Allah kura, sannan sai aka dawo da matakin baya. Ai ka kure ne, an je an dawo kenan, ana can kuma ana nan. At-tabattulu ila Allah, abinda ake kira tabattuli zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, Shaykhul Islam yace ma huwa, wai menene tabattuli ɗin nan ne? Shaykhul Islam yana so ya bambance mana mukaman bayan Allah a Allah, kowa da irin ajinsa. A lamarin bin Allah akwai ɗan aji ɗaya, a lamarin bin Allah akwai ɗan aji 1000. An gane ko? Akwai a lamarin bin Allah akwai ɗan ajin kafi ƙarfin lissafin ɗan adam. To ya ce me ake kira komawa zuwa ga Allah? Laisa tabattulu lil ibadati. Idan mutum aka ce ka yanke komai ka koma zuwa ga Allah, matakin farko kai ta ibada, kai ta ibada, kai ta ibada, gaskiya ne, amma ba iyaka haka abin yake ba. Akwai sauran makamai. Man tabattala ilal ibadati, wanda ya yanke komai yace ya koma ibada ba dare ba rana, faqad tabattala ilal ibada, gaskiya ya tafi zuwa ibada ƙwarai da gaske. Sannan ka da aiki abidu, kana ta ibada, la ilallah, har yanzu da saura, bai isa gurin wanda kuma yake bauta ɗin ba. Wato a halarar hanyar tafiya zuwa ga Allah akwai matakai, za a kira su hijabai a cikin sufai, za a kira su hijabai domin matakai ne, kuma dole sai ka biyo su. Kuma ko da ka je can ɗin, kuma sai an ga ka raya wannan matakan, kuma sai an ga ka raya wannan matakan. Kamar lissafi ne, duk wanda zai fara ma lissafi, ƙa'idarsa ya rubuta maka lamba, ko dai lamba ɗaya ce ko lamba 9, daga 1 zuwa 9. To matakan lissafi kuma sai ka ga an ƙara maka sifilai. Duk lokacin da aka zana ma lamba ɗaya, idan aka ƙaro sifili, shi sifili zamansa kawai babu, sunan sifili babu. Shi sa wasu Hausawa masu ke cewa banza, kamar za su ba da jakumin number wai sai ce banza takwas banza, wato wai 080 kenan ba, shine banza takwas banza. Kaga mu a Hausa mu ta Kano kamar ma zagin takwas ɗin kai, banza takwas banza, a'a 080 kenan.
To saboda haka mataki zuwa ga Allah akwai matakai, kuma ba a barin matakan. Mataki idan ka ce iyaka ibada ita ce nihaya, a'a, ba ita ce nihaya ba. Wa man tabattala li talabil akhirah, wanda ya yanke komai ya ce iya lahira kawai yake nema, hara mutabattilun lil akhirah, wannan ya yanke komai ne amma lahira yake nema. Wa man tabattala ila al ma'rifa, wanda kuma ya ce ya yanke komai ya koma zuwa sanin Allah yake so, sanin Allah so yake san Allah, to hanzu da sauranka ita kanta ma'arifa ɗin, in ita kaɗai kake nema, haza mutabattilun lil ma'arifa, wannan ya zama mutabattili ne kawai ma'arifa yake nema, ma'arifa yake nema. Wal matsalubu, ƙarshen magana abin nema, at-tabattulu lillahi tabaraka wa ta'ala, ka mayar da lamarinka zuwa ga Allah, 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 Allah. An gane ko? Yawwa, Allah ake nema, domin wa anna ila rabbikal muntaha. Zai ƙara bayani, yace fal mutabattilu lillah, mai komawa zuwa ga Allah fil ibadati, mutabattilun lil ma'bud, to ya koma ne zuwa abun bauta, ba bautar ba. Wanda ya tabattuli zuwa ga Allah, wata battalin ilaihi, ba fa yana ibadati ba. Alqur'ani ya faɗa, alqur'ani ne fa yake yin magana, wata battal ilaihi tabtilan, ba wata battal ila salati ba tabtilan, ba wata battal ila saumi tabtilan, ba wata battal ila zakati tabtilan. Magana ce muke yi da duniya, wani zai kamar ai an bar mata. A'a, alqur'ani ne yace wata battal ilaihi man Allah, wanda ya koma zuwa ga Allah, ya yanke komai ya koma zuwa ga Allah, ya yadda da Allah, to shi kenan abinda ake nema a nan mutabattilun lil ma'budi la lil ibadati, ya koma ga abin bauta ba iya ibada ba. Shi sa su bayan Allah ma suke ta nuna ma karka dinga dogaro ibada ibada. In ka ibada ka kaddara mai son kai ibadar ne ya kaddara ka yi ibadar. Wa za ka gode wa? Shi wanda ake bauta wa ɗin, ba ibada ba. Kar kai alfahari da ilimi, kar kai alfahari da karatu, kar kai alfahari da yawan sallah ko yawan azumi ko yawan sadaka ko zakka. A'a, wanda ya kaddara kai hakan shi za ka kalla, da bai so kai hakan ba, baka isa kai hakan ba. Shine Allah dama wani mutaqassidi fihim an asuqahum ila hadratil barrahim ilahi kenan. Ai za ka ji bambada yana cewa bisawmi wa hajji lam asir fal wasaiqu bi fadl karimin yawma tublal haqaiq. Ni dai in ce na dogara da azumi na ko zakka ko wani abu ko aikin haji, in falalar Allah da nan nake godiya da aka kaddara na yi abu. Ina fata ana jin sa. To shine abin da yace lalil ibada mutabattilin lil ma'ruf. Idan irfani kake nema, to ka zama kaman bawan irfanin. A'a, ka zama bawa na lil ma'rufi, abin sanin. Ai da ma'arufa ake sanin abin sanin ko? To ka zama bawan abin sanin, ba bawan mu'arufa ba. Ai da yawa yawan ibadun yanzu da ake ta yi a fili, wani ma sai ka yi bincike, ma'ana sai ga ibadar ana yin ta ne kawai saboda riya ko? To shi kuma me wanda ya ke wa ibadar shi ake so kawai ka yadda da shi. Wa ma yujibu tabattul, me yake jawo tabattuli ne? Me yake jawo tabattuli? Me yake jawo a yi tabattuli, a koma kan abu gaba ɗaya? Ya ce to bari in gaya maka halin ɗan adam. Duk lokacin da ya ga ɗan adam yana son abu, ya sarewa abin sanda, ya narke a cikin abin, wannan abin ya zama lailar wannan mutum. To ɗan adam shi ba ɗan kasuwa ne, shi mutum ɗan kasuwa ne. Shi ne abin da za a gaya maka. Duk inda ka ga mutum ya dukufa yana wata hidima, to akwai abin da yake nema a ciki.
A duk lokacin da kaga ɗan adam ya dukufa akan wani abu, daransa da ranarsa wannan abin yake yi, wannan abin yake so, to ɗan adam bai taɓa ba da kulliyarsa a cikin abin da ba shi da amfani a gare shi ba. Wani zai ci, a to yanzu kamar ɗan giya ko ɗan maro ko ɗan sholisho, yaya za ka faɗa ka? Ai yariya ne, in yayi wannan abin yana samun wani relief ne a ciki. E, yariya ne, idan yayi wannan abin ya cake, ya make, ya maku, zai yi wa kansa maganin wata damuwa ce. Wannan abin yake hange na wannan damuwar. To shi sa sai ya koma kan abin. In ka ga mutum ba shi da wani lissafi sai gidan dambe, ko ɗan damban ne, ko ɗan kallon damban ne, ko ɗan bal ne, ko ɗan kallon bal ɗin ne, ko ɗan kallon wani wasa ne, ko shi ne ɗan wasan, akwai wani samaratin zuciyarsa da yake samu a ciki. Wataƙil ba shi yake wasan ba, amma idan ya je yana kallon wasan yana ɗebe kewa ne, yana samun farin ciki, ya fita daga damuwa daga kallon wannan abu. To yanzu an ce kuma ka yanke komai ka koma zuwa ga Allah. Za a dawo da mu ne littafin arfai ne. Yawa babban muradinsu su kora bayi zuwa ga Allah. Ai baka gane malami na Allah ne sai in ka zauna da shi ka fahimci cewar duk buƙatar sai kora ka kasan Allah. Amma idan kana tare da malami buƙatar sai ka san shi, to ba na Allah ka san girmansa, ba ya kora kai zuwa ga Allah ba, to na malamin ba na Allah ba ne. To yanzu shi Allah ya ce ka koma zuwa ga Allah. Wa dhkur sma rabbika wa tabattal ilayhi, ka ambaci sunan Allah, amma fa ka yanke komai zuwa ga Allah, kuma yanke wa fatabtilan, ka ba komai, kullu shay'in haliku. To sai ya ce al-insanu la yatabattalu illa li shay'in yuhibbuhu mahabbatan sadiqatan za'ida. Mun gama fassarar wannan. Duk inda ka ga mutum ya je ya yi fana'i ya ƙare a cikin abu, to ba zai ƙare a cikin wannan abun ba sai in yana soyayya ga wannan abun. Sai in yana soyayya ne, yuhibbuhu mahabbatan sadiqatan, sai in yana son sa so na gaskiya mai yawa. To kullum walailahu haka Allah ya dan adam, kowa da lailarsa. Wai me laila? Abinda kake so shine laila. Wani kuɗi kawai yake so, wani mata yake so, wani 'ya'ya yake so, wani mulki yake so, wani sutura yake so, wani abinci yake so, kai wani kawai shiru ɗinsa ma kawai yake so. To ko baya son komai, abin da yake so ɗin kenan. Ai wanda baya son komai, abin da yake so, baya son komai ɗin shi yake so. An gane ko? Magana ce wadda ake yin ta a cikin ilimi, a ce wai wanda ya rasa yanda zai yi, yaya zai yi? Wanda ya rasa yanda zai yi, yaya zai yi? Ai a cikin rasa yanda zai yi, zai yi yanda zai yi. Haka yake yi. Wanda ya rasa yanda zai yi, a nan zai yi yanda zai yi. Dole sai ya haƙura. Kai, idan mutum ya rasa yanda zai yi, ala sabili misali, duniya ta rikice masa, ya rasa gaba, ya rasa baya, baƙin ciki na yau da na gobe gaba suke, ya rasa yanda zai yi, za ka ce ya to ya zai yi? To ko rataye kansa ya yanda zai yi. In ya rataye kansa me yayi? Wanda ya rasa yanda zai yi saboda bakin ciki, yaya zai yi? To ko rataye kansa ya yayi yanda zai yi ne. In kuma ya haƙura, to ya yanda zai yi. To gara ma ya haƙura. Da haka yake yi. To saboda haka Allah ya saka shakal islam. Ya ce wal mahabubu haqiqatan. To in haka ne kuwa, in dai abin da kake so za ka yi tabattuli zuwa gare shi, shi kawai kake nufi, shi kawai kake so, to Allah za ka yi. Huwa alladhi yastahiqul mahabbata min al-abdi, shine ya cancanta da ibada ga bawa. Idan To yayin ku haka ne, tabattal ila Allah tabaraka wa ta'ala, ka koma zuwa ga Allah. Walima la yastahiqqul mahabbata min al-abdi illa Allah? Me yasa kwa ba wanda ya cancanta ai soyayya a ƙare cikin neman sa in ba Allah ba? Me yasa ku ba za a yi haka ba sai dai Allah? Kamar ka tambaye Shehu Islami ne, to ban gane wannan ba, me kake nufi? Caye maka, to me zai sa ku a ce ba wanda ya cancanci ibada ga Allah da soyayya sai Allah? To dalilin da ya sa bawa zai koma zuwa ga Allah, ga halin ɗan adam ɗin da in an karanta ma za ka san Allah ya cancanta ka koma zuwa gare shi. Ya ɗan adam yake? Yace al-insanu psychologically kenan, wato ɗaba'an ɗabi'ar ɗan adam, shi mutum a ɗabi'arsa an yi hibbal kamala, ɗan adam yana son ya ga kamala, yana son ya ga mutum mai kamala wanda ya iya gwani, ko mai wadata, ko mai mulki, ko mai sutura, ko mai jarumta, ko wanda da ya iya. Ɗan adam yana son ya ga wannan. To bayan nan kuma ɗan adam kuma yana son ya ga bayan kamalar shi kuma masa takamili, shi kuma yana son a yi masa takamili. Akwai kamala, akwai takamili. Bari in takaita muku. Idan an zo taron ɗaurin aure, yan uwa, ai akwai masu ganguna, akwai masu goge sukan zo. Idan ka kula, idan mutum ya zo dukun dukun, wujiga wujiga, sun gan shi ba aski ba wanka, ga wuya alamar, suna gunsa da ganga ne? Suna gunsa da ganga ne? Babu kamala. Bai da ya zo da jibgegiyar riga da jibgegiyar mota, an fito ana maiko, yanzu aka ji ana wani ɗan wani jikan wani, kamala kaga ya gani. To amma ba wannan abin shi mai roƙon takamili kuma yake nema. Da ya gano kamalar ya buga ganga, ya buga ganga, kaga yawa kamala ganga. Daga baya sai wannan reke-reken da ba shi da komai ya ɗebo kuɗin da ya cancanta a ce wancan ya ba tuwa mai takamili wanda aka rena. To ɗan adam kamala yake so kuma da takamili. Kaga alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba, kuma ka bi mai ƙarfin sai kaga kuma ashe ma holoko ne. To kaga babu takamili. To a nan ɗan adam Allah kamili ne kuma mai takamilin ne, to shi za ka ce ya cancanta ka ba Allah. Yawa shi ne abin da yake so a taƙaice kenan, saboda kada lokaci ya cinye mana ba a gama wannan karatun ba, dan karatun yana zama a irin haka. Yace yuhibbul kamala wa takmila, shi dan adam yana son kamala ne da kuma takamili. Idza zukira laka la'ana rajulun, Shaykhul Islam ya ce wallahi ko a labari aka baka labari ga wani zamani na wani mutum maza mundu alfa sana, ko shekara 1000 mutum yadda mutuwa, aka ce ai alhaji ne tukunya ba ta sauka a gidansa na almajirai waca-waca, kullum buhu 15 ko 1000 yake dafawa. Eh, ya ba wannan ya sai ka ji daɗi, sai ka ji kamar ga ka gashi. Ko aka ce ai jarumi irin wani ba shi da tsoro a guri kaza, da an faɗa kora bai zo ba, shine sai ka ji daɗi. Shine kana za'idan fil ilmi, idan mai yawan ilimi ne da bajin. Me yasa ake tattaunawa akan bajintar bayan Allah? Yau ranar shehu wani, yau ranar wani, daga nan har asalin manzan Allah ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shine da kaji haka a hababta taba'an li kamali, saboda ya yi kamala. Aw rajulun batsalun, ko a gaya ma wani mutum gwarzo ne jarimi, mislu Ali bin Abi Talibin, misalin sayyidina Ali dan Abi Talib, da an zo za a karanta ma shi, ya zo ya yi karan bata da Amr bin Wadd, ya tsarge shi, sai ka ji kawai kamar kai yake buga ga buge. Sayyidina Ali ya fito ya ce ana alladhi sammadni ummi Haidara, ni ne wadda babata ta samu suna Haidara. Eh, ka ji dandanan ya tsarge kafiri, annabi ya kabbara, sai ka ji kai ma kaman ga ka ga Aliyu inda liƙi kai. Kaga labari kurin aka baka, shi labari kadai yana sa mutum ya zabura, kuma labarin yana sawa kawai ka ji haushin mutum ba gaira babu dalili, a ce kai baka san wani ba.
Sanda aka zo aka babbaka gobara a unguwarku da waye da waye, ai wane da wane ne suka babbaka, baban kuma sai kama suka yi kaza kaza, ko da ba sai ka ji kana jin haushin mutum, ko da ba gaskiya bane wannan abun, saboda labari haka yake a gurin ɗan adam. To shine abin da Shehu Islam ya ce, ko a labari ka ji labarin jarumi sai ka ji kana son sa, kamar Sayyidina Aliyu ya kawo ne dan misali, kuma Sayyidina Ali din ya isa misali. Idza samita bihi wa huwa maba, ko da ka in ka ji labarin sa ko da ya wuce, a hababtahu halan, wannan hali ne, li'anna al-insana jubila ala hubbil kamali, domin dan adam an gine shi, an rakkaba shi, an halice shi akan san kamala. Wa kullu kamalin yuhibbu, shi sa dan adam duk inda gwaninta take sai ya ji yana son ta. Dan adam yana son gwaninta. Eh, shi sa so da yawa ka ɗauko inda zaka dinga ɗaukan bakin ciki, canje jaha. Wa kamalul kamali, cikar cika ko lillahi tabaraka wa ta'ala. Al-kamalul mutlaq huwa Allah, ko al-kamilul mutlaq ne, sunan fa'ilu ne, cikakke Allah. Fala hadha la yastahiqu al-mahabbata illa Allah, saboda haka ba wanda ya cancanci soyayya zalla sai Allah. Wal insanu yuhibbu takamila, mun yi wannan, dan adam yana son shi ma fa an samu a bashi. At-takamilu man yamlu man yam man yukmiluka, wanda ake kira, abinda ake kira at-takmil, wanda zai cika ka. Ka yi mu'amala da mai kuɗi, mai kuɗin na gaske, kuma yana bayarwa ba baya bayarwa ba, amma haihuwa ko ka shiga cikin kangi ko za a yi wani abu na al'adar ku bajinta ake nema, kuma baka da shi sun kwabo gaba da baya, sai ka tafi gurinsa ka gaya masa. Shi dai ai yana da kamala ko? Me yasa ka gaya masa? Tunda gari ya rikice, ba gaba ba baya, ba hatsi, ga hantsi ya daga. Eh, me ya kamata ya yi? Takamili. Amma ka shiga kwata, an tabar masa ka duk ka jike ba kai, kuma ya ke maka takamili. To in ka ci gaba da banza, kai ka jawo. Ai kwan siyasa ka suke yi, in sun yaƙin zaɓe an zo to raba da su. Ai kamala suka bi wanda zai ci, to ya ci ya samu kamala, to shi ma ya takamili. To a gaba ɗayan takamili na hakiki Allah shine abin da ya fale haza tajidu jawada mahbuban. In ana duba fa, shi sa zaka samu duk wani mai baiwa ana son sa. Aljawadu tajiduhu tajidu minhu almaila, shi mai kyauta zaka samu mutane sun yi can da mutane sai su yi can suna neman sa. A tuhibbuhu li'annahu yukmiluka, zaka so shi saboda zai cika ka. Al insanu yuhibbul kamala wa yuhibbu takmila, yayin nan wallahu kamilul huwa al-mukmilu, shine mai cikawa. Ai huwal hasan wal muhsin, Allah shine kyau, shine mai cika kyau, shine mai ihsani. Allahu huwal jamilu haqiqatan, Allah shine jamil, mai kyakkyawar baiwa haqiqa. Huwal kamilu wa huwa alladhi ajra ilayka al-ihsana, shine wanda ya gudanar da ihsani zuwa gare ka. Falihada la yanbaghi an tatabattala li shay'in illa ila Allah. Saboda haka ne ya kamata ba za ka yanke komai ka koma zuwa ga abu ɗaya ba sai Allah, domin shine alkamilu kuma shine mukmilu, shine mai cikawa. Wata'ala Allah ya buwaya. To daman dai babban abin da ake nufi, bawa a lissafa masa falalolin Allah, saboda ya san ba mai bayarwa ba mai hanawa hakikatan sai Allah. Amma kuma ba a ce ka kori sababi ba. Fahimtum zalik? To wannan kenan. Yace fa'allala amrahu, sai ya kawo dalili a lamarin al'a akan lamarinsa shi Allah din, bitabattul ilaihi, cewa a koma zuwa gare shi. Allah ya saka masa da alheri Sheikhul Islam. Sai ya ce to wannan da Allah da ya ce ka koma zuwa gare shi, me yayi abu sa takamili? Tunda Alqur'ani ake bi. Me yayi abu sa takamili? Akwai wani takamili da ya faɗa yayi? Me ya faɗa? Me ya ce?
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Daga cikin takamilin Allah, Rabbul mashariki, shine ubangijin gabas, mahuda rana, Wal magharibi, shine ubangijin yammaci, mafaɗa rana. La ilaha illa huwa, ba wani abun bautawa da gaskiya sai shi. Fattakhidhu wakilan, ka riƙe shi ya zama wakilinka, ka riƙe shi ya zama wakilinka. Na'am, ya zama wakilinka. Kar ka ce kai za ka yi, ka bari shi ya yi, ya ɗora ka abin da yake so ka yi. Ba iyaka ma'arfa za ka nema ba ko iba, a'a, shi ya yin. Idan ya ɗora ka akan kasan ma'arfa ɗin, ka san shi ya ɗora ka, ka zama arifin, ya zama na aikinsa kake yi, yardarsa kake nema. Sai baka zama arifin ba, sai ya ajiye ka wani wakili a cikin gwamnati, za ka taimaki halitta a mukaminka, tun daga kansila ko ciyaman ko gwamna ko mataimaki ko shugaban ƙasa ko wani ɗan majalisa, sai aka ajiye ka a nan don ka taimaki al'umman manzan Allah. To riƙe wannan abin da aka baka. Sai aka baka wata dama a kasuwa ko a wani abu, lalle ka kaddara dai shine wakilin wakil. Dan da yawa zaka dinga neman abu, wani abun kuma wani abun shi ba shi Allah ya baka ba. To ya kamata abin da ya baka ka gode masa ta cikin abin da ya baka. Muradi muradul haqi wal abd kal qalam. Littafi ne na arifai. Yau shine da ya ce rabbul mashariqi wal magharibi, sai ya ce hadha ibaratun ana takmili. Nan ba fa kamala Allah yake nuna ba, takmili ne. Shi kam kamilu ne. Abinda hikimar Qur'ani da ya ce rabbul mashariqi wal magharibi, kuna ji na? Duk da lokaci ya tafi. Ta aka kaje gidan Alhaji wane ko kaje gidan wane, ya buƙatar ka zai biya ma. Sai ce ta ni ba san yi ba, me da shi? Za ka ce kaga motocin nan da kake ganin su safa safa kamar guda 100 suna safara su je gari kaza. Sai ya ce to na sani. Ka je? Ai sai ka je. Ko ka ni a ce jika gidan Alhaji wane yana da kaza da kaza da kaza, an faɗi kamalarsa. To sai ka ce kai baka sani ba, sai aka ce ai waɗannan manya-manyan rumfunan na kasuwa ko shaguna ko kamfanin nukan nan da baka kamfani kaza da kaza da kaza da kaza, ai nasa ne. An gaya mata kamili? To sai ka je. To shi sa nan da ya gaya maka wa tabbatar ilaihi tabtilan, in fa ka koma to ga akwai fa akwai shine rabbul mashariqi wal magharibi la ilaha illa huwa takizu wakila, shine wal kamal rabbul mashariqi wal magharibi. In kunta tuhibbu takmila tuhibbu man yajudu alayka. In dai kana son a cika ka, to kai soyayya ga wanda ya baka, man yuhsinu ilayka. Wallahu rabbul mashriqi wal magharibi la yujadu shay'un min ghairihi, ba abin da ake samu in ba a gurinsa ba. Idan to tunda ku haka ne, fa huwal mukmilu, shine mai cikawa. La ilaha illa huwa, huwal kamilul mustaghni an kulli ma siwahu, shine cikakke wanda ya wadata daga duk abin da ba shi ba. Allah yana neman wani abu ne a gurin wani? Ya ce ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. In yasha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Sai ya ce shi mai wadatuwa ne an kulle ma suwahu, al-muftaqiru ilayhi kullu ma adahu, duk abin da ba Allah ba ne ma yake a gurin Allah. Hala kamilun wa nahnu nuhibbul kamala. To Allah da aka ce mu koma zuwa gare shi kamilu ne, mu ko muna son a cika mu. Wani hibbu takmila, muna son a ba mu alkamalu wa takmilu kullan lillah tabaraka wa ta'ala. Da kamala da takmili din na Allah ne, shine ubangijin gabas da yamma. Hadha al-mukmilu la ilaha illa huwa, hadha al-kamilu tabattal ilayhi tabtilan rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu. Wara'u maqamat tabtil maqamun, bayan tabattulin da aka ce akwai mukamai, bayan tabattulin a lamarin Allah akwai mukamai, shine a alaminhu wanda suke mafiya ɗaukaka. Al'insanu awwalan, to lokaci yayi, eh, za mu kwana a nan, amma gobe za mu ɗora saboda lokaci muke kalla. Ya ce bayan mukamin tabattuli akwai mukamin da yake gaba da nan. Goban sai mu ji gaba da nan inda rayuwa.
Babban muradi dai bawa haɗa shi da Allah, ya san Allah, sallama wa Allah, ya bi Allah dan Allah, ba dan Allah ake bin Allah. Abu Allah dan Allah kuru shi ne iya ga magana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fati lima gule. Fakatimi lima sabaq. Nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Waɗanda bai san ana sa wannan tafsiran ba, a gidan rediyo Aminci ana sawa. Karfe 7 lokacin shan ruwa zuwa ƙarfe 8 a Aminci Rediyo. Amma ba na bana bane, na bara waccan ne da na bara. Shi na banan sai lokacin da Alkamilu ya so. Shi ne Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Godiya muke akan muku Allah, mun gode. Allah ya saka da alheri, Allah ya albarka. Na gode. Jazakumullahu sahib, na gajiya. Allah ya saka da alheri, mun gode.